Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yadda Rasha ta tsananta kai hare-hare akan Ukraine, a wanda a yau yaƙin yana cikin kwanansa na 981. Rasha ta tsananta kai hare-hare akan Ukraine a cikin waɗannan kwanakin, wanda aka taƙaice dalilan da suka sa Rasha ta yi matsin lamba ga Ukraine na kai hare-hare a cikin waɗannan kwanaki a cikin dalilai uku. Dalili na farko shine karantowar zaɓen ƙasar Amurka. A Rasha tana cikin zaɓi guda biyu game da wannan zaɓen, ko dai wato Trump ya lashe zaɓe, to alaƙar Trump da ainihin wato Putin alaƙa ce, ƙawance ne, tsohon ƙawance. Kuma kowa riga ya san cewa akwai maganganu na suka da Trump yake yi ga gwamnatin Biden game da alaƙarta da Rasha, ko game da yadda Biden ya siyasantar da yaƙin ya jefa Ukraine a cikin matsala, wanda ake ganin idan har Trump ya lashe zaɓe ana iya kawo ƙarshen wannan yaƙi ta hanyar wato tattaunawa cikin ruwan sanyi, ta hanyar yin amfani da dokoki da sharuɗa waɗanda za su yi sauƙin Rasha ta karɓe su sama da dokoki da sharuɗan da Amurka ka iya gindaya. To hakan ce ta sa ake ganin Rasha ta sa take kai waɗannan hare-hare ta yadda za ta laƙana Ukraine darasi, ko da an zo za a yarjejeniya, ko da a ce an tsagaita yaƙin, ta ƙarasa wato sabbaba Ukraine asara mai girman gaske. Tunda ko da an zo za a yi sulhu, wataƙila kunnen Ukraine zai fi taushi wajen ta karɓi sharuɗan da buɗaɗɗen ƙirji. Wannan kenan. Idan kuma ya kasance Kamala Harris ita ce ta lashe zaɓe, nan ma wani zaɓin ne ga Putin. Shi ne wannan yaƙin yana iya ɗaukan zafi sama da baya, saboda manufofin Kamala Harris shine ɗorawa a inda wato Biden ya tsaya. Kuma za ta zo da zafinta a matsayinta na wacce take ta shigo gwamnati da ɗokin gwamnati, za ta shigo da zafin yi wa jam'iyyar ta aiki. Kamar da 'yan Democratic suna da ra'ayi mai zurfi na ci gaba da wannan yaƙi. Su suke da sha'awa wannan yaƙi ya ci gaba. Manufofinsu na yaƙi sanannu ne sama da manufofin 'yan wannan Republican. To saboda haka ana gani idan Kamala Harris ta zo, yaƙin yana iya ɗaukar zafi. Lokacin da Buhari ya gama mulki ya ce Tinubu zai ɗora inda ya tsaya, ya tashi ɗora sai da ɗora da zafi sama da a mulkin Buhari. Saboda ya zo da nasa manufofin da zafinsa ya karɓa aiki. To can ma haka ne. Ana ganin yaƙin zai iya ƙara tsamari. To Rasha ta san haka za ta iya kasancewa. Da haka bari ta tsananta hare-hare ga Ukraine don su san fa ba sassauci. Ko da wani zai shigo yaƙin, in ta zo Kamala Harris ta fa shigo da sai masaniya. Rasha ba kanwar lasa ba ce, wasu sun yi wannan hasashen. Dalili na biyu da yasa ake ganin Rasha ta tsananta kai hare-hare akan Ukraine a cikin waɗannan kwanakin shine wato ko karatowar sanyi. A halin da ake cikin yanzu sanyi ya fara karatowa, kuma yankin Ukraine yana da musamman guraren da ya Rasha take ci gaba da kai hare-hare a yanzu irin su Donbass da sauransu, yankuna ne da suke da kamar wato laka, yankuna ne masu laka. To tankar yaƙi tana iya wucewa ta cikin laka a lokacin damina, duk da ake cakwali zai iya riƙe ta, tana iya maƙalewa, amma ya fi mata sauƙin bi saboda lokacin sanyi, saboda tsandauri da gurin yake fuskanta. Wanda kowa ya san laka idan ta bushe ta yi tsandauri takan cuccure ne, ta yi tudu da kwari. To wannan zai wa tankoki wahalar bi sama da a ce lokacin da danshi danshi, inda za ta riƙa taka laka tana wucewa cikin sauƙi. To kaga idan suka ce za su ɗaga ƙafa yanzu, ta iya yaƙin zai iya musu wahala lokacin sanyi. Da haka bari su rage aiki, wanda manufarsu shine kakkaɓe sojojin Ukraine daga wasu yankuna waɗanda suke so su ƙwace iko da su, ƙarshe su ƙwace ikon. Wanda a halin da ake ciki yanzu sun ƙwace iko da wasu yankuna na gabashin Ukraine. Halin da ake ciki Rasha da kanta ta shelanta ƙwace iko da wasu birane guda biyu na wato Ukraine da ke gabashin ƙasar. Da haka waɗannan suna cikin dalilai. Dalili na uku da aka yi hasashe shine a ƙara matsin lamba ga sojojin Ukraine da ke cikin birnin Kursk. Ta yawaita kai musu hare-hare a yankunan da suke da kuma inda ba biranen Ukraine ɗin ne, don su rikita musu lissafi, su fahimci cewa fa ba riba, ƙarshen al'amari su miƙa wuya ko dai su aje makamai su zama fursunoni, ko kuma su riƙa matsawa da haka da haka su arce su ɗaga mata yankinta. Daga cikin waɗannan hare-hare waɗanda na ƙarshen su shine wani massive attack wanda Rasha ta kai akan mafi girman birnin Ukraine, shine birnin Kiev a jiya da daddare, inda ta harba jirage marasa matuƙa ɗaiɗai har guda 71. Jirage marasa matuƙa ɗaiɗai har guda 71 ta ruwansu akan wato ko birnin Kiev.
Wanda shine mafi girman birnin Ukraine. Sai dai sojojin Ukraine sun yi kirarin cewa sun lalata guda 39 daga cikin waɗannan jirage marasa matuƙa, yadda wasu suka faɗa a wasu sassa na cikin birnin. A bayan faɗar waɗannan rokoki, jirage marasa matuƙa, hakan ya haddasa gobara a wasu sassa. A ɗaukacin biranen da wato wannan hari ya faɗawa, an ce birane garuruwa uku ne. Kowane yanki da waɗannan jirage marasa matuƙa na Rasha suka faɗa ya yi ɓannar haddasa rusau na gine-gine tare da haddasa gobara a cikin waɗannan garuruwa. Haka zalika, Rasha ta kai farmaki akan birni na biyu, wanda shine mafi girman birni na biyu bayan birnin Kyiv, shine birnin Kharkiv. Hakika Rasha tana ganin Ukraine a gaba gare ta, domin kai hari kan manyan birane yana nuni da kudura akan wanda ake kaiwa hare-hare. An tsallake ƙananan inda ake takama da yafi ko ina tsaro, to nan Rasha take kaiwa hari. Birnin Kharkiv a halin da ake ciki yanzu ta kai wani mugun hari wanda aka jikkata 'yan sanda na birnin har mutum 40. Mutum 40 dukansu 'yan sanda ne, sai kuma a cewar Ukraine mutum ɗaya mutu daga cikin su yayin wannan hari. Haka zalika, wannan hari ya ritsa da wasu fararen hula mutum 9 da ainihin wato wani ma'aikacin ceto guda ɗaya. Kamar da kafafen yaɗa labaran Ukraine da kansu suka tabbatar da haka. Sun ce wannan hari ya lalata wani katafaren gini, kamar da muka ga hoton ginin, an wato gini ne da harin Rasha, jirage marasa matuƙan Rasha suka haɗe shi da ƙasa ta yadda wato ba zai amfana ba gaba ki sai dai a sake sabon gini a wajen. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan har-hare waɗanda Rasha take kaiwa, kamar yadda muka faɗa, sun zo ne a cikin waɗannan 'yan kwanakin saboda sababban da muka ambata muku a baya, musamman sababin karatuwar zaɓen Amurka. Idan muka duba za mu ga manufofin Rasha na tsananta hare-hare suna kama da manufofin wato Isra'ila na tsananta hare-hare a Gaza. A halin da ake cikin yanzu, sojojin Isra'ila sun tsananta kai hare-hare a Jabaliya. Sai wani irin mamako da wani irin gangami na sojoji waɗanda suka kutsa cikin birnin Jabaliya. Sai dai fa ba sa jin ta da daɗi a hannun dakarun Falasɗinawa. Duka me yasa suka tsananta? Me yasa suka tsananta ƙoƙarin su da ƙarfi da yaji sai sun kashe jagororin Hamas da Hezbollah a daidai waɗannan kwanakin? Suna jin tsoron abin da Putin yake jin tsoro. Kamar da Putin yake jin tsoro idan zaɓe ya zo, in Kamala Harris ta ci mulki, to zaɓen yaƙin yana iya tsanani sama da a ce Trump ne ya ci. To haka shi ma wannan yana da wannan tunanin. Duk da Trump shi ma maƙiyi ne na Falasɗinawa, kuma shi ma ya abin da waye ba su birnin Kudus, waye sanya Kudus a matsayin biranen Isra'ila, shi ne. Duk abin da aka yi ta yi a Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙarshe sai da ya tabbatar musu da birnin Kudus a matsayin birnin su, wanda aka ƙarshen ta'addancin da aka yi wa musulmai kenan. To amma tare da haka ya fi Biden sauƙi sauƙi, ya fi shi sauƙi sauƙi a cikin wannan yaƙi. Shi yasa a lokacin da ake ta yaƙe-yaƙe ma ya su soki wasu abubuwa da Biden yake yi. Sai dai a wani lokacin zaka je yana maganin da dai ka iya alakanta su da siyasa, kamar kiran Biden da mugun Bafalastine, yaƙi ya kawo ƙarshen wannan yaƙi ta hanyar ganin bayan Hamas, kaza da kaza da kaza. Amma a haƙiƙa Trump ya fi sauƙi sama da Biden wajen ƙarfafar Isra'ila kan ta ci gaba da yin abin da take so ba tare da taka mata birki ba. Saboda Biden ya fi alaƙa da Siyoniya sama da shi, shi wannan zalla Kirista ne, yadda wancan tantagaryar Bayahude ne. Ko da yana wani lokaci ana jingina shi da Kiristanci, amma Biden da kansa yana cewa shi ɗan Siyoniya ne. To haka zai fi hidimtawa gwamnatin Siyoniya ta Isra'ila. To saboda haka Isra'ila tana ganin idan Kamala Harris ta karɓa, to fa yadda Biden yake musu haka za ta yi musu. Amma idan Trump ne, ana iya yin watsi da wasu buƙatun nasu, kamar da shi kansa Biden ɗin wata buƙatar tasu ba ta biya. Da haka gudun kada abin ya rauni idan aka ce Trump ne ya karɓa, ya sa Isra'ila ta tsira ta kai harare. Yayin da shi a can Biden yana jin, wato Putin yana jin tsoron idan Kamala Harris ce yaƙin zai ƙara tsanani, don haka bari ya ƙara ƙaimi. Idan wancan ne kuma yaƙin zai ƙara sauƙi, bari ya rage aiki. To saboda haka akwai siyasa sosai tana tasiri ta shugabancin wancan da wannan wajen ƙara rura wutar yaƙi ko akasin haka. To wannan yana cikin dalilin suka sa Rasha ta tsananta kai har-hare. Wannan tsakanin ɓangarorin guda biyu kenan. Amma game da mataimaka ƙasar Rasha, kamar da kuka sani tuni, wato kamar da ake zargi, sojojin Koriya ta Arewa sun sauka akan iyakar Ukraine da Rasha domin tallafa Rasha, kamar da Amurka da Ukraine suka zargi haka. To ba ƙarshe Koriya ta Arewa ta fito fili ta tabbatar da hakan, inda ministan harkokin wajen Koriya ta Arewa Choi ya fito ya jaddada ƙara goyon bayan su ga Rasha, inda ya ce ƙasar su za ta tsaya tsayin daka domin ta kasance tare da Rasha har sai Rasha ta yi nasara akan Ukraine. Choi ya yi waɗannan maganganu ne yayin da ya kai ziyara ta musamman Moscow. Ziyara da ya kai babban birnin Rasha Moscow, wanda wannan ziyara ta zo jim kaɗan bayan da Amurka ta gargaɗi Rasha da Koriya ta Arewa cewa suna da masaniyar cewa sojojin Koriya ta Arewa suna nan cikin Rasha domin taimakawa Rasha ɗin a yaƙar Ukraine. Kuma Amurka ta yi gargaɗin cewa idan har sojojin Koriya ta Arewa suka sake suka taimakawa Rasha, to fa jinin su ya halatta. Mun riga mun yi bayani akan wannan a baya, kamar da Koriya ta Kudu ita ma ta kira musu hakan. To ƙarshe dai mutanen sun daina ɓoye-ɓoye, sun fito fili sun jaddada cewa za su ci gaba da taimakawa Rasha babu wani. Wataƙila sun yi ɓoye-ɓoye ne a baya saboda dalilai na siyasa. In ban da haka, a tun farko ai sun san za su fito fili, tunda a batu ne na yaƙi, inda ba da wasu dalilai na siyasa ba, siyasar tsaro, babu abin da zai sa su ɓoye, domin sun san cewa maƙiyansu su ma a fili suke nasu. Domin misali, ƙasar Amurka ta shelanta ƙarawa Ukraine tallafin dalar Amurka miliyan 400, dalar Amurka miliyan 400, haka zalika ƙarin rokoki da kuma na'urorin tsaron sararin samaniya. Duka Amurka ta tabbatar da wannan. To haka idan haka ne, me zai sa su su ji tsoro bayan maƙiyansu a fili suke? Su ma ƙasashe ne, ba ƙungiyoyi ba ne balle a yi musu hukunci da ta'addanci. To amma me yasa suka yi ɓoye-ɓoye tun a farko? Tsoro suke ji? Amsa a nan shine eh, tsoro suke ji. Wani tsoro ne? Shine jin tsoron kada ka ankarar da maƙiya, maƙiya su shiri ta yanda ko da yaƙi ya ɓarke, maƙiyan za su gane lagonsu. Wato shi dama yaƙi dan zamba ne. Bari su fara yin shirye-shiryen su na shigar da sojojin Koriya ta Arewa cikin Rasha a ɓoye, wato ba tare da sun bayyana a hukumance ba. Bari su ci gaba da yin wani shiri a ta ƙarƙashin ƙasa ta yadda za su riƙa musayar makamai tsakanin Rasha ɗin da Ukraine, kamar yadda da Rasha da Koriya ta Arewa, kamar yadda aka zargi ita kanta Koriya ta Arewa daga cikin manufa akwai wato cika shaida ga Rasha ɗin, tana so ta sato wasu fasahar ƙirƙirar rokoki da makamai a wajenta. To bari su yi ƙullace ne su ta ƙarƙashin ƙasa ta yadda in bayani ya fito za su fito su musanta kafin lokaci ya yi da za su shelanta hakan a fili, wanda hakan zai sa maƙiyan su shammata, su saki jiki, su sakankance. Ƙarshe sai dai idan yaƙi ya ɓarke su ga abin da ba su taɓa zato ba. Amma idan suka yi a fili, to maƙiyansu za su riƙa ganin kai komansu da wani irin makamai za su sa ido, za su yi ƙoƙari su san sirrinsu. Da haka dabarun yaƙi ne sa aka yi abin a ɓoye, ƙarshe kuma aka fito da abin a fili kamar yadda kuke. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka fa tare da waɗannan harare da Rasha ta tsananta da wannan ƙarfin gwiwa da goyon baya da ta samu daga Koriya ta Arewa, tare da wato hasashen Rasha tana da mafarki ko tana ganin ma dab take da ta mamaye Ukraine, ta kyakketa Ukraine, ta da ita ƙarƙashin ikonta, ta mai da ita birane su zamanto birane da ke ƙarƙashin Rasha, ta zama ba ƙasa ba, domin cin galabar da take akan Ukraine ya nuna ƙarshe za ta yi wannan nasarar, ba don ma ƙasashen Turai suna tallafa mata ba, da tana an wuce wajen. To fa tare da haka Rasha ɗin ta buɗe ƙofar jin kai, shine ta buɗe ƙofar yiwuwar a yi ainihin sulhu, a tsagaita wuta bisa sharɗa da yarjejeniya wacce aka cimma ta Istanbul, wacce tun a baya aka dinga wasa da hankali, aka riƙa karya sharuɗa, wanda daga ɓangaren Ukraine ne galibi karya sharuɗan suka fi yawa saboda ziga ta da Amurka ke yi. Da haka Rasha tana kan batu akan waɗancan sharuɗa na Istanbul, waɗanda da yawa daga cikin sharuɗan ba za su yi wa ƙasashen Turai daɗi ba. To Rasha ta buɗe, in dai za ta tattauna a kai, a shirye take. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.